Labarai da ɗumi su daga Jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar Benin wato Talon ya ƙara rufe bodar ƙasarsa da Nijar bayan da ƙungiyar ECOWAS ta ƙara jaddada mai ya ƙara rufe bodar da ke tsakaninsa da Nijar ɗin, wanda hakan ne ya jawo tsadar rayuwa da kuma wahala a cikin ƙasar ta Nijar. Ku gyara zama ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin cikakken rahoton da muka zo muku da shi. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimurin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi da ke tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin. Shin menene dalilin ƙara rufe bodar? Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin ci gaban labarin. Ƙungiyar ECOWAS ta ƙara jaddadawa shugaban ƙasar Benin wato Talon, ta ƙara ba shi damar ƙara rufe bodar ƙasarsa da Nijar, yayin da aka daina shigar da duk wani abu da ya danganci ƙasar Nijar cikin ƙasarsa, haka kuma aka daina fitar da kayayyakin ƙasarsa zuwa ƙasar Nijar ɗin. Wannan lamarin ya ƙara jawo tsadar rayuwa da wahala a cikin ƙasar Nijar, wanda hakan ya jawo mutane da dama 'yan cikin ƙasar suka fito suna zanga-zanga sakamakon wannan abu da ya faru. Sai dai ta ɓangaren shugaban ƙasar Nijar ɗin ya nemi a ƙara buɗe bodar sakamakon mutanen ƙasarsa suna cikin wahala. Sai dai kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ce ba za ta ƙara ba da damar buɗe bodar ƙasar Benin da Nijar ba har sai shugaban ƙasar ya miƙa mulkinsa ga dimokuraɗiyya. An daina mulkin soji kamar yadda suka hamɓarar da shugaban ƙasar a shekarar da ta wuce. A kwanakin baya irin haka ta faru yayin da ƙungiyar ECOWAS ta ba da umarnin rufe bodar ƙasar Benin da Nijar. Amma bayan haka sai ƙungiyar ta ba da damar buɗe bodar yayin da shugaban ƙasar Benin ɗin wato Talon ya buɗe bodar da ke tsakaninsa da Nijar, wanda hakan ya jawo ƙasar Nijar ɗin ta samu sauƙin rayuwa. To a wannan lokaci kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ƙara ba da damar rufe bodar, ta ce kuma kar a ƙara shigarwa da Nijar wani kaya daga ƙasar Benin, domin kuwa in dai har aka ce mulkin soji ake to ba za ta ƙara buɗe bodar ba har sai shugaban ƙasar wato Tchiani ya miƙa mulki ga dimokuraɗiyya yayin da aka mayar da shugaban ƙasar da aka hamɓarar wato Muhammad Bazoum. A shekarar da ta gabata ne dai ƙasar Nijar ɗin ta sami lamari na juyin mulki yayin da shugaban sojin ƙasar ya hamɓarar da shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, inda ya ɗora kansa a matsayin shugaban ƙasa, yayin da kuma suka rufe shugaban ƙasar na da wato Muhammad Bazoum a cikin gidan gwamnatin ƙasar. Tun lokacin ne dai ƙungiyar ta ECOWAS take bin su akan cewar su miƙa mulki ga dimokuraɗiyya domin yanzu ba mulkin soja ake ba. Amma a lokacin dai ba su saurari shawarar ƙungiyar ta ECOWAS ba, har sai da ta kai ƙungiyar ta ECOWAS ta sa an rufe bodojin da ke kai wa ƙasar Nijar ɗin abubuwa da dama, musamman kayan masarufi. To hakan ta faru ne dai a shekarar da ta wuce, yayin da a wannan shekarar kuma ƙungiyar ta ECOWAS ta ƙara ba da damar a ƙara rufe bodar da ke tsakanin Nijar da ƙasar Benin, domin kuwa in dai ba su miƙa mulki ga dimokuraɗiyya ba to ba za a ƙara buɗe wannan boda ba. Wannan lamari ya yi matuƙar jawo wa ƙasar Nijar karayar tattalin arziki, domin kuwa yanzu haka ƙasar Nijar ɗin tana fama da wahala da matsananciyar rayuwa ta tsada da kuma wahalar kayan abinci, domin kuwa in dai ba a buɗe bodarsu da Benin ba wannan wahala za ta ci gaba. To a wannan lokaci ne dai 'yan ƙasar Nijar ɗin suka fito suna zanga-zanga, domin kuwa wahalar da suke ta ishe su, saboda suna buƙatar duk yadda za a yi a ƙara buɗe musu bodar nan domin su samu abin da za su sa a bakin salatin su. Amma sai dai shugaban ƙasar wato Tchiani ya miƙa ƙoƙon baransa ga ƙungiyar ECOWAS da ta ba da umarnin a buɗe boda domin 'yan ƙasarsa ko da ba don shi ba. Sai dai kuma ƙungiyar ta ECOWAS bata karɓi roƙon nasa ba, ta ce in dai har aka kasance ana mulkin soji a ƙasar to ba za a ƙara buɗe boda da take tsakaninta da Benin ba. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku sahihan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Idan wannan shine farkon shigo ka wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sayar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin jin zafafan labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Hantsi Top TV taku ce.
Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.